Alhamdulillah, huwa alladhi amara bid-du'a, was-salatu was-salamu ala afdal man da'a, nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi. Ayyuha al-mustami'una al-kiram, alaina an nushammir fi ad-du'a wa natayakkan indama nad'u bi anna Allah tabaraka wa ta'ala sayastajibu lana. Muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka, wanda cikin ni'imansa ya halicce mu muna musulmai, sa'an nan ya umurce mu da yin addu'a. Wannan al'umma al'umma ce wadda Allah ta'ala ya fifita akan sauran al'ummomi baki ɗaya. Daga cikin ni'imomin da aka yi mana shi ne mu ɗaga hannu sama mu gaya wa Allah bukatunmu kuma zai ansa. Hasali a cikin ayoyi da yawa a cikin Alƙur'ani Allah yana umurtanmu da mu yi addu'a, ya ce mu roƙe shi, ya ce kuma zai amsa mana. Wa'annan da suke ƙin kiransa, in ji Allah tabaraka wa ta'ala, suna girman kai wajen kiransa, ba sa ambatansa, ba sa kiransa, to wa'annan za su sadu da wutan jahannama, masu shiga ciki ne. Kaga al'amarin addu'a yana da girma. Allah ta'ala ce mu roƙe shi a cikin tsanani, mu roƙe shi a ɓoye a bayyane, mu roƙe shi, mu dinga gaya wa Allah buƙatunmu. Shi mai son ya ji buƙatunmu ne, shi halicce mu, da zai ba mu kowanne mu buƙatunsa ba zai rage mai komai cikin mulkinsa ba. Ɗan adam ne marowaci wanda in ka roƙe shi, ka roƙe shi, ka roƙe shi sai ya tsane ka. Shi Allah so yake a roƙe shi. Kuma sai aka sauƙaƙa addu'a. Addu'a ba wani manya-manyan larabci ne ba, kalmomi ne ƙanana masu ma'ana manya-manya. Kai hasali ma ka kira Allah da sunan yaranka duka zai ji, zai ansa gamar bukatunka. Shi yasa Allah ta'ala ya ce idan bayina suka tambaye ka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suna tambayan ka yaya labarin an san addu'a, ina nesa ko kusa, ce da su ina nan kurkusa da su, su roƙe ni zan ansa musu, amma su ma su ansa kirana, su daina dukkan abin da na hana su, su aikata abin da na umurce su da shi. Shi yasa hadisai suka zo masu yawa, daga ciki hadisin Nu'man bin Bashir, wanda a ciki ya ce annabi sassan yana cewa ai gaba ɗaya ma ibada, addu'a ita ce ibadan gabaki ɗaya. Shi yasa wasu malamai suka kasa ibadan gida biyu bisa addu'a. Wannan sallar da muke yi addu'a ce, duk ibadu gaba ɗaya addu'a ce na bin umarni. Sa'annan akwai addu'a na buƙata wadda za ka ɗaga hannu ka ce ma Allah a bani kaza, a bani kaza, a bani kaza. Allah ta'ala ce mala'iku an baka, da kai da abin da aka baka duka na Allah ne. Allah da zai baka duniya ga baki ɗaya, daman da kai da duniya duk nasa. Sa'annan cikin sunayen Allah tabaraka wa ta'ala shi mai karamci ne, mai bayarwa ne. Amma sai ka samu an yi yin addu'a ko kuma an danna wasu abubuwa da za su hana addu'a, wadda bayaninmu na gaba insha Allah idan muna raye za mu ji irin bala'o'in da muka shiga wadda har yin addu'an ma take gagara, tunda ba ya shimfiɗa mai kyau ba. An ci haram, an sha haram, an yi kwalliya da haram, an danna wannan, an danna wancan, sai addu'an ma ta gagara ba a ma yin ta. Saboda haka mu dage da addu'a, Allah yana son masu addu'a. Hadisin Anas yake cewa yawanci addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirah hasana wa qina azaban nar. Duk musulmi ya san wannan addu'an. Allah baya kawo wani abu mai wahala idan yana so kowa ya yi sai ya sauƙaƙa abun. Ko kai ba malami ba ne, wannan kalman ka maimaita shi sau 10 ka haddace shi, yana da ma daɗin faɗi da sauƙin faɗi. Shi ko Allah yana so ya ji kana cewa rabbana, ka nuna kai ka yadda kai bawa ne, kana da rabbu, kana da ubangiji. Duk zunubinka idan kana cewa rabbana rabbana da kawo hararo ma'ana, Allah tabaraka wa ta'ala yana ma yafiya. Allah yana cewa lallai bawana ya san ni ke iya sarrafar da komai, ya yadda.
Shi yasa hadisai suka zo da yawa, Allah yana jin kunyan masu ɗaga hannu su maida bayan sun ce rabbana bai ba su ba. Sannan hadisin Tariq bin Ashyam cewa idan mutum ya musulunta, sai manzon Allah su ya karantar da shi sallah, sai kuma ya karantar da shi addu'a, sai ma ya zaƙulo mashi kalmomin da zai dinga ambato da shi. Allah kai min gafara, Allah kai min rahama, Allah ka shiryar da ni, Allah kai min ahuwa, Allah kai min arziki. Ba dai kuɗi kake so ba, to gashi nan ka faɗa ma Allah, Allah ta'ala zai baka kuɗin. Amma wani sai ya gagara, ya je ya samu wani can wani ƙato wanda shi ba addu'an yake ba, kuɗinsa kawai yake ci. Ya ce masa sai ya je wata ƙasa ya je kawo gashin kura kafin ya maka addu'a. Mutum ya kasa yin addu'a da kansa saboda ɓarnan da ya yi. Gashin kura me ya haɗa shi da addu'a? Muna da matsaloli da yawa. Shi kuɗin sana'an addu'a ne. Duk wanda zai ce ka kawo kuɗi ya ma addu'a ko kawo kaza, to mujrimi ne. Domin addu'a ba ka iya biyan kuɗin addu'a. Babu laifi ka ba malamai mabukata dukiya mai yawa kuma ka ce su ma addu'a, amma wai kuɗin addu'a, to shi aiki ai ana ba da ladansa ne don an yi aikin. Wa ya gaya mai cewa ma an ansa addu'a tasa balle a biya shi? Wa ya zo ya gaya maka? Saboda haka mun hattara mu ɗaukan mu kawunan mu yin addu'a da kawunan mu. Ba ina cewa ne ba kar wani ya fita zai ce ai an ce ma a je na zuwa wajen malamai addu'a. Kai addu'an da kanka. Idan kana da iyaye suna raye, addu'an su gare ka addu'a ce kai tsaye an amsa. Sa'annan babu laifi ko zanzaro mutum yake yi yana ɗaura wuya irin shigan turawa, in ka san mutumin ƙwarai ne kana iya cewa ya taya ka da addu'a, babu laifi. Amma ba kwangila ba ce, ba kuma sana'a ne ka zauna kana jiran addu'a ba. Annabi sassan sai koya wanda ya shiga musulunci bayan sallah addu'a, saboda girman addu'a. Yan uwa masu girma, bisa ayoyin nan da suke cikin Anfal, a cikin Ali Imran ƙarshen su da akwai rabbana manya-manya guda biyar a ciki. Magabata daga cikin mafassarantar Alƙur'ani mai girma suka ce duk lokacin da ka ɗaga hannu sama ka ce rabbana, ka ce rabbana, ka ce rabbana, kana gaya wa Allah buƙatu har ka faɗa sau biyar. Idan ka dubi cikin wannan ƙarshen suran za ka ga sau biyar suka zo a jere a jere a jere a rabbana. Ƙarshe sai Allah ta'ala ya ce fastajaba lahum rabbuhum, sai Allah ya ansa dukkan rabbana nan da aka yi. Sai suka yi istinbadin cewa babu bawa da zai ɗaga hannu sama ya ce rabbana sau biyar face an ce an baka abin da ka roƙa. Ko ba a addu'a ana gafala. Ka ɗaga hannu sama kana tunanin promotion ɗinka na wani waje, ka ɗaga hannu sama kana tunanin wata iyalinka da ta baka wahala, ka ɗaga hannu sama za ka kawo tattaro hankalinka ga baki ɗaya wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma kar ka yi kokwanton wai ba za a baka ba, me kawo ƙara ba za a baka ba. Kana roƙon Allah kana tunanin ba za a baka ba, kai a wace tsiya? Idan Allah ya ɗauki duniya ya baka, bai baka komai ba cikin abin da ya mallaka. Sai ka mu dinga addu'a muna masu yaƙinin amma bayar, domin wanda muke roƙon mai bayarwa ne ba mai hanawa ne ba. Saboda haka mu yawaita addu'a ga kawunanmu da iyalanmu da wannan ƙasa mai tarin albarka Najeriya. Muna buƙatan addu'a sosai. Kada ɓarnan waɗansu su ce da kai ba za mu yi addu'a ba, kuma kar mu yi addu'an kwangila. Ka yi saboda Allah. A cikin dare ka tashi ka yi addu'a, saboda idan ƙasar nan ta tarwatse ba ka san inda za ka faɗa ba. Ni ma haka. Saka zaman ƙasan a lafiyanta ana ma zaluncin, ana samun daman yin zaluncin ma an san addu'a ne. Da a ce an shura ka Chadi ko an shura ka wani kam a Niger ko an tura ka Burkina Faso. Idan Najeriya ta tarwatse, Afirka ba za ta iya ɗaukanta ba. Gwamma ba fata ake ba wasu tarwatse su zo nan. Saka mu ci gaba da addu'a, ko an san da kai ko ba a san da kai ba, ai ta addu'a. Kuma Allah yana an san addu'an nan.
Duk sharri da ake kullawa na waje, na ciki, na munafukai, Allah yana tarwatsa shi da addu'a. Maƙiyanmu ba su a ce akwai Najeriya ba har yau. An ce za ta gama a kaza, an ce za ta gama a kaza, an ce har yanzu ma ana faɗi za ta gama, tana nan daren saboda addu'a. To kan mu yi tunanin ma ba an sa addu'an mu, an sa addu'an shi sa yau za mu iya shiga masallatayya mu yi sallah, ba ma tsoron kowa sai Allah, sai kuma masu tsoron corona, saboda addu'an da ake ta yi, saboda addu'an da ake ta yi. Saka mu ci gaba da addu'a, kar mu daina addu'a, kar mu ce waɗansu ne, a'a, mu yi ta addu'a. In ma waɗansu ne, Allah zai kauda su da addu'a. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya ba mu Najeriya zaman lafiya da sauran ƙasashen musulmai gabaki ɗaya.